Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Ai wancan karan an sha mu mun warke, inconclusive ɗin cutar mu suka yi.
Tunda mai gidana ne kuma an zauna an zube ta, ai wannan wani abu ne.
Duk wani wanda ya zo ya ce muku ku ɗauko katin ku na zaɓe ku bashi, wallahi maƙiyin ku ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannu mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan kiraye-kiraye da a ƙungiyoyi ke yi cewa akwai buƙatar shugabannin jam'iyyu da ma manyan 'yan siyasa su tabbatar cewa an yi zaɓe cikin lumana ba tare da hatsaniya ba, wato dai a kauda siyasar daba da kuma siyasar nan ta saka yara matasa a ba su makamai da ababen shaye-shaye. To sai dai a wasu kalamai da suka fita a kafafen yaɗa labarai daban-daban, an ji shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas na wasu kalamai a yayin da jam'iyyar ta kaddamar da yaƙin neman zaɓenta a ƙaramar hukumar Gaya. Kalaman da jam'iyyar hamayya ta NPP ta ce bata gamsu da irin waɗannan kalamai na Honorable Abdullahi Abbas ba. Ko da dai Honorable Abdullahi Abbas a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo BBC ya bayyana cewa kalamai ne nasu irin na 'yan siyasa masu ɗauke da saƙonni na siyasa.
Ai dagewa ce lalle ka tsaya sai ka yi ƙoƙari an ci zaɓe. Abin da ake nufi kenan. Su abokan hamayyar mu sun san me muke nufi. Ai ce ba ƙuri'a ake mu ita ce tsiya-tsiyar, ai wannan ƙuri'a ita ce tsiya-tsiya za mu saka musu. Kuma muna ga musu zaɓe ne za a yi falan ɗaya. Ai wancan karan an sha mu mun warke, inconclusive ɗin cutar mu suka yi. To sai wa muke wannan ba za mu bari a kuma yin wannan ba, ba za mu bari kuma ai kuma muna maimaita ba za mu bari a kuma cutar mu ba.
Wasu na cewa kamar irin waɗannan kalamai da ka shayi kamar na neman husuma ne ko manuniya ce kamar baka yarda da aƙidar demokuraɗiyya ta 'yan ƙasa su zaɓi mutanen da suke so su jagorance su ba.
To ai kace na shayi, kaga an samu ken na shayin an shayi ne ana husumar, ana yin rigimar. Ai na faɗa a wancan zaɓen har ma mu aka yi magudin, saboda haka ya kamata mutane su gane ba kalma ce ta husuma ba. Ya mutumin da ya fito mai asali irin nawa za a yi tunanin zai husuma? Mutumin da ya gaje sarkin Kano ya zai husuma? Ai ba zai yi ba. Ai mu kowa son a zauna lafiya. Wannan kalmomi ne na dan siyasa, kalmomi ne na burga na dan siyasa na
Abokan hamayya suna cewa kalaman neman tashin hankali da Abdullahi Abbas ya yi manuniya ce cewa kamar kasawar gwamnatin ku. Shin gwamnatin APC ba ta da wasu ayyukan raya ƙasa ne za ta bi ƙirji da su ta tallata kanta ga Kanawa don su zaɓe ta sai an ce tsiya-tsiya?
A shi da gaya maka Hausa ce, wataƙila su wa'ancan sun sani shakiyanci ne dan siyasa, ka san komai kai magana sai ya nemi masoka. Amma kalaman da su da iyayen gidansu abin da suke faɗa ai yafi namu. Ai kalma wato in mutum ba dan Kano ba ne, bai san siyasar Kano ba, ba zai gane me muke nufi ba, ya muke siyasa. Haka siyasa Abubakar mu da ke faɗa rigima ake.
Kamar jama'a da yawa suna kallon kalaman da kai din na nuna kamar galatsi ne ga doka da kuma al'ummar.
Galatsi ne da 'yan siyasa 'yan uwa. A'a, ai ba haka ba ne. Muke tafiya ƙauyuka muke cewa su ne musu gatsari ma ce su zaɓe mu. Mun tafi Gaya, za mu tafi Ungogo, za mu tafi ina ne. Mu ne musu galatsi ma je muna cewa da Allah ku mun kawo kokon bara ga ɗan takarar mai kyau ne. Muna galatsi da barayin ƙuri'a ba za mu bari su sun san abin da muke nufi. Amma ina tabbatar maka talaka ya san me muke nufi, dan jam'iyyar mu ya san me muke nufi, abokan adawa sun san me muke nufi.
To sai dai dangane da waɗancan kalamai na Honorable Abdullahi Abbas, tuni muka tuntuɓi shugaban jam'iyyar NNPP a nan Kano Honorable Haruna Umar Doguwa, wanda aka ce shi ma yayi wasu martani. Ko me nasa martanin ke nufi?
A 2018 zuwa 2019 a jagoran mu Iyara Yusufa Musa yayin yunkurin zuwa Kano, inda aka zo aka tara jami'an gwamnati a kwanar Dango, aka yi maganganu cin mutunci. Bayan haka an yi zaɓe na ruwan a Minjibir, bayan wannan an zo an yi zaɓen gama, kuma an ga yadda mutanen suke fita suna yin irin wannan maganganu. A 2019 na ya irin wannan maganar. Ita wannan maganar da yake tun farko dama babu tunani a cikin ta ko bai kamata a ce an yi ta ba. Isa muka bai masa da martani, to ba zira ne ba, magana ya faɗa yana sani a cikin hayyacin zai faɗe ta, ko muka mayar masa da mu na cewar wannan abin da suke yi na barazana su kwaci a da shi ba zai ƙara faruwa a jihar Kano insha Allah.
Baka ganin wannan kalamai da suke faruwa tsakaninku zai ba da wani abu a zaɓen 2020?
A ba tsakanin ba, a tsakanin sa dai. Kai ka taɓa jin wani ɗan gwamnati ya irin wannan kalaman ne? Ai ba ka taɓa jin wani ba, amma su a cikin su mutum ne wanda suke irin wannan kalaman.
Amma idan mutum ya ce kula ka ce masa cas, kamar an biye wa abin nan ne an zo za a yi gaba ɗaya.
A to shi da ya kula kai ba sai ka ce ka shiga, inda ba ka ce shi ba, inda dai ba wanda zai kare ka shi ne da kula kai kuma ka runguwa ka ce ba za ka ce ba.
To yanzu kun runguma hannun naku kenan ba za ku yi komai ba.
A da ce kai haka.
A ce ma ai akan ku muke magana, ku da kuke yan siyasa ne.
A yi to kai haka tun alal misali mutum ka ce a ce kuli kai ka ce na ce to shi kenan kai ne da kula kai ka ce ita.
Ana magana cewa dukkaninku kuna dimbin magoya baya, idan suka ga abin da kuke kamar za ku dora sa.
A muna da dimbin magoya.
Suke wannan surutu da suke.
Amma ciyaman, baka ga suna yin taro, jama'a suna fitowa, ba ga wanda suka yi sun tara mutum miliyan 1.
A kayan da ake to kai ne baka abu da ba za ka yi ba, an ce kawai kuɗi sai abba kuma gaban ya mutanen nan, mutanen da kai ba ne nasu ma zai dan tafi da ake.
To ciyaman, yanzu wace gudunmawa za ku bayar a wannan zaɓe don a zauna lafiya, a yi shi lafiya, a gama lafiya?
To mu gudun mu ai dama kowa nake wannan ga kawo cewa mu duk wanda ya san ma mu ne zaman lafiya, mu ne zaman lafiya. Amma ba ko addini cin mutunci da ƙasƙantar da mutum ya shiru ba shi ne zaman lafiya. Na zo na cewa wai mu muke musu magudi a 2019. To yanzu wannan kalaman da yake
Ya ce cewa ya kalamansa barazana ne domin ya zamanto sun kare ƙuri'unsu, kar ku sake musu magudi kamar yadda kuka yi a 2019.
To mu abin da muke cewa muke cewa na karɓar muke ce duk wanda ya yi magudi a 2019 Allah ya tsine masa, na annabi ce mu.
A ciyaman, me ya zafi zai addu'a kuma?
A addu'a ce ai duk wanda ya yi magudi a 2019 ta wuce to Allah ya tsine masa, na annabi ko ce mu.
Honorable Haruna Umar Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a nan Kano. Wata takarda mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ta fitar tana mai cewa tana kira ga jami'an tsaro da su gaggauta kama shugaban jam'iyyar APC da kuma ɗansa, waɗanda jam'iyyar NNPP ɗin ta zarga cewa sun tayar da husuma ƙaramar hukumar Gwale a ofis ɗinsu na yaƙin neman zaɓe. Batun da suka ce matuƙar dai ba a ɗau mataki ba, to siyasar za ta sauya wani salo, wato dai an shammace su an afka ofishinsu. A da haka suke kira ga jami'an tsaro cewa matuƙar dai ba a ɗau mataki ba, akwai yiwuwar Abba Gida Gida ba zai shiga taron nan na zaman lafiya na Aqua Speed ba, wanda ake sa ran za a zauna da 'yan takara baki ɗaya domin samun maslaha, kuma kowa ya amince cewa zai yi zaɓe cikin lumana. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da kuwa tuni 'yan siyasa ke ci gaba da mika bukatunsu, musamman ma wajen yabawa jagororinsu da suke ganin lokaci ne kaɗai ake jira da za a tabbatar da nasara gare su. SA Umar Mai Rais, wanda ya shigo yana godiya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wani tallafi da gwamnatin take bayarwa domin dogaro da kai, batun da ya ce dama shine roman demokaradiyya.
A madadin Alhaji Abdulkadir Dankoli, mai kamfanin Abdul Adam Ventures, wanda suke harkar samar da magunguna na dabobi da yake kasuwar Sabon Gari, muka zo mu mika cikakkiyar godiyarmu ga mai girma gwamna Baba Ganduje. Yace mu kara da mataimakinsa ɗan takarar gwamna kuma gwamnan gobe Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, da shi da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadiman Garu, bisa wannan dama da aka bawa kamfaninsa. Su bawan Allah nan ya riƙe amana, shine wanda suke samar da wannan awakai yau da ake tarabansa a garin nan. Yau duk inda ka shiga a faɗin jihar Kano, 44 local government, kawai kiran mutane ake, ana ba su awakai guda biyar biyar, maza mata, dan su je su dogara da kansu. Kuma wannan Alhaji Abdulkadir Dankoli, wallahi mu ma a madadin al'ummar jihar Kano muna godiya da yadda ka riƙe amana, duk da harkar nan ta kwangila ce, ka kalli Kano da mutanen Kano su ne a gaban ka, ka kawo dabobi awakai bulbul kosa su, wallahi wasu ma har da ciki ake ba su don su dogara da kansu. To wannan ta sa muka ga cewa dole mu zo kai ma mu gode maka, kamar yadda kace mu mika godiyarka ga mai girma gwamna da mataimakinsa a bisa wannan dama da suka baka. Wannan al'amari da mai girma an samo shi ne tun asalin mai girma deputy gwamnan mu Dr. Nasiru Isu Gawuna yana matsayin kwamishinan gona suka hassasa wannan abin alkhairi. Kusan 44 local government, an yi Kano ta Arewa, an yi Kano ta Kudu, yanzu gashi ana Kano Central, ana ta ɗiban awakai.
SA Umar Mai Rais kenan na jam'iyyar APC. A makon da ya gabata ne wata kotu ta yi hukunci cewa zaɓen da aka yi ya bada dama ga Honorable Nuhu Abubakar Ɗanburan domin ya takarar majalisar dattawa a jam'iyyar PDP a Kano ta tsakiya. Hukuncin da ya mayarwa da Hajiya Barista Laila Buhari a matsayin wacce za ta yi takara, ko da dai Dr. Abubakar Nuhu Ɗanburan ɗin ya garzaya gaban kotu ta gaba domin kalubalantar wancan hukunci. To sai dai gabanin nan Honorable Ali Karza na hannun dama Alhaji Muhammad Abacha ya shigo yana nuna farin cikin sa game da hukuncin Hajiya Laila Buharin, tare da fatan su ma su samu nasara a tasu shari'ar tsakanin Muhammadu Abacha da kuma Sadiq Aminu Wali.
Wannan hukunci da kotu ta yi shi ike haska cewa hukuncin da za a yi na takarar gwamna ma da izinin Allah wannan ɓangare dai shine da nasara. Saboda haka mutane su tsaya su nutsu, in Allah ya yarda ranar 8 ga watan nan na 12 da za mu shiga, da izinin Allah za a yi hukunci. Muna kyautata zato wannan hukunci zai zama Alhaji Muhammadu Abacha shine dan takara a jam'iyyar PDP. Baka manta ba, kotun da ta ce ta rusa ita, Supreme Court kuma ta turo cewa a dakatar da wannan rushewa da aka yi wannan shugabanci na Shehu Wada Sagagi har sai ta gama saurarar kara. Saboda haka har yanzu su ne shugabanni. Kuma magana ta zaɓen Alhaji Muhammadu Sani Abacha a zaman dan takara na gwamna a Jihar Kano ai delegates ne wanda su ne bil haƙƙi suke da damar yin zaɓen, su suka yi zaɓen. Saboda haka maganar shugabanci ko ba shugabanci ba, kuma a daidai wannan gabar Shehu Wada Sagagi shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano. Ko da daga baya wani hukunci ya biyo baya, to a gabar da ya gudanar da zaɓen Alhaji Muhammadu Sani Abacha a wannan lokacin babu ta baba shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kano, saboda shi kotu ta sahalewa. So sannan kuma delegates ɗin da suka yi wannan zaɓen na Alhaji Muhammadu Sani Abacha su suka yi zaɓen, kuma su ne zaɓaɓɓu, su ne kuma wanda jam'iyya ta yadda da su da kuma kotu ta yadda cewa su ne delegates wanda za su gudanar da
Honorable Ali Karza na hannun daman Alhaji Muhammad Abacha. Ko da dai a gefe guda shi kuwa ɗan hamayyan nan da baya ganin zaro sai ya tsinka, wato dai jagoran 'yan hamayya na jihar Kano Honorable Aminu Muhammad Adam Gwale ya shigo ne yana kalubalanta Honorable Rufa'i Sani Hanga bisa rashin katabus da ya ce yayi a lokacin yana sanata.
A majalisa ta biyar, Sanata Rufa'i Hanga ya je majalisar dattawa, kuma a wannan lokacin kowa ya sani akwai doka ta onshore offshore da aka yi, wanda lokacin ma an rufe majalisa, su shugabannin Niger Delta da sarakunansu da masu mulkin su suka zo suka yi amfani da wannan 'yan majalisa. To in Rufa'i Hanga inda a ce misali yana da abin da 'yan arewa, ai kamata ya tashi a majalisa ya kalubalanci abu, bai yi ba. Ai kaga akwai marigayin Sanata Sule Gandhi, ko ya gani aka dinga rigima da shi a wannan lokacin. Banda wannan kuma wannan illa
Ana ganin a lokacin kamar ƙarfin sa aka fa'i ga misali majalisa guda, majalisa duk sun amince.
A Sanata Sule Gandhi ai dan adawa ne ya kalubalance su. Banda wannan kuma illa da wannan onshore offshore ta yi, yanzu misali a ka'ida duk arziki da yake cikin teku na ƙasa ne gaba ɗaya, amma su wannan jihohin da suke gaɓar teku aka halatta musu ka ɗau Akwa Ibom, Rijiyar Fetur BC da ke a doron ƙasa, amma sakamakon an halatta musu wannan ta cikin tekun, abin da suke karɓa daga akushin tarayya ya fi na North East gaba ɗaya. Banda wannan aka zo aka dinga korar mutanenmu daga aikin tsaro da wasu abubuwa, bai magana ba. Ba na manta sai wani sanata Aton Inzaribe wanda ya fito daga jihohin Inyamurai shine ya miƙe ma yake kalubalantar abin da ake wa 'yan arewa. Banda wannan a wannan lokacin ai akwai tashoshin wuta guda shida da Obasanjo ita na dar duk da rumbun wuta na arewa babu guda ɗaya da aka yi a arewa. Me yasa ga Fa'isa nan gabe tashi ya kalubalanci wannan abun ba har ya gama me yawan mutane? Dan haka kuskuren da mutane za su ɗauka su ba ga Fa'i Hanga dan bai cancanta ba.
Aminu Muhammad Adam Gwale kenan, shugaban 'yan hamayya na jihar Kano. Daga karamar hukumar Kumbotso ma dai jam'iyyar APC ce ke ci gaba da samun yabo, musamman ma ga ɗan takarar majalisar tarayya da ke wakiltar wannan yanki. Wannan ya fito ne ta bakin Honorable Musa Dan Zaria da ke yaba Honorable Manira Babba Dan Agundi bisa rabon motoci da babura da yayi a karamar hukumar tasu ta Kumbotso.
Motoci da yawa zakakuran mata jajirtattu masu haƙuri wanda sun daɗe suna bauta siyasa. Allah subhanahu wataala ya sa a wannan gaban suka fara cin gajiya da aka ba shugaban mata da mataimakiyarta da Hajiya Maryam Sida Ali. Wannan abu da sauran ƴan uwa da aka ba su babura. Wannan shi ya nuna wannan Maniru Babba Dan Agundi strategy a siyasance da mu'amala da taimako da gogewa. Wannan hali da ya ɗauko ya kafa tarihin da babu wani ɗan majalisa a tarayyar Najeriya wanda ya irin wannan lokaci guda. Ka duba shugaban mata da mataimakiyarta da zakakuran 'yan siyasa mai rajin kare hakkin siyasa kuma da kungiyoyi ta Hajiya Maryam Sida Ali aka raba ta mu 'yan karamar hukumar kuma zama muka daɗe muna siyasa da su. Wannan abu yayi mana daɗi kuma mun yadda cewa daman siyasa 'yar halak ne, in dai ka bauta mata sai ka ci gajiya.
Amma wasu na ganin cewa wai bayar da motoci da babura ba shine abin da ya cancanta ga kowane ɗan majalisa ba. Ƙudiri nawa ya gabatar a yanzu wanda zai ciyar da al'ummar karamar hukumar Kumbotso gaba?
To ai ko babu komai, kai mai bibiya ga wanda ya san me yi tasirin ainihin wani Maniru Babba Gundi a majalisar tarayyar Najeriya a inda yake to da yanda ya gudanar da siyasa, baka buƙatar ka ce Maniru me yayi me yayi, domin duba da yanayi in ka ɗauki ita kanta strategy da ake tabbatarwa ta mu'amalar harkar noma, Maniru Babba Gundi yana cikin mutanen da suke da ta cewa a cikin tsarin wanda gashi yalwa da noma ya yawaita a Najeriya ba ma illa jihar Kano ba. Sannan ka duba abubuwa na noman rani, wani Maniru Babba Gundi yana jagorantar kwamiti na wannan harkar noma. To ko babu komai waɗannan abubuwan da al'ummar Najeriya suka karɓa da mu 'yan jihar Kano muka yadda mu 'yan karamar hukumar Kumbotso da jihar Kano ya fitar da mu kunya. Maniru Babba Gundi ba ragon ɗan majalisa ba ne, ba mutumin da yake ce ma zaune ba ne a siyasance, ba mutum ba ne wanda in ya ga abu na daidai ba zai yi shi.
Honorable Musa Ɗan Zaria kenan na jam'iyyar APC. To sai dai shi kuwa Alhaji Bala Muhammad, shugaban kokas na mazaɓar Bunkure a jam'iyyar ta APC, ya shigo ne yana yaba Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, bisa ayyuka da ya ce yana yi babu dare babu rana.
Muhammad Uba Mai Shanu, irin tagomashin da nake gani ina yawa jam'iyyar APC complete da 'yan jam'iyyar APC, irin kyaututtukan nan da ike yi na hasasa jam'iyya. Don wannan ginin jam'iyya shine foundation, Shine concrete ɗinta, shine ginin hata habe ne ma yanzu ɗora aiki. Domin duk duniya a yanzu a 'yan majalisu dai masu mulki ba mu ga irin Muhammad Uba Mai Shanu Guje ba. Waliyin Allah kenan wanda ya sauka da kujerarsa ita ya haƙura. Mu mu taɓa gani ba a rayuwata, akalla na kai shekara 50 a duniya, amma ban taɓa ganin mai mulkin da ya kwatanta irin Muhammad Uba Mai Shanu ba. Saboda haka babu wani abu da zamu ce sai dai godiya. A jam'iyyar APC dai mu mun zama 'yan gata, ya sa majanyi, ya saka mu a baya, ya ɗaure mu daidai da daidai, cif da cif. Sannan kuma irin alkhairin da iwa shugabanni na manya-manya na jam'iyya da irin manya-manyan motoci da ibabbasu, muna godiya akan wannan, da irin tsarin da ya ɗauko a mazaɓarsa ta Gujja, injinan ban ruwa da taliya da aka yi ta gida-gida, kowane ɗan adam babu wani bambancin jam'iyya, wanda duk da ba zai koma kujerarsa ba. Wannan muna fatan shi ma sauran mazaɓinmu guda tara nan Allah da duk haka zai zo ya maimaita mana. Saboda haka muna godiya 100%. Ni focus ta na mazaɓar Bunkure, abin da ya burge ni, ita kamun ciki da murna sosai. Na zo don in yi godiya akan wannan shugabanci jagoran namu wanda shine ƙashin bayan jam'iyyar APC abun kore, abun da yake mun gode, mun gode, mun gode. Kuma sannan haka nake godiya Abdul Nadabo, chairman ɗin Bunkure, da tiritirin da yake da yan jam'iyya, babu dare ba rana, hana idan sa bacci, lungo da sa'o, gida gida, da Professor Dr. Yahaya Isa Bunkure, tiritirin da suke da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, dan su ne ƙashin bayan jam'iyyar APC a Bunkure.
Alhaji Bala Muhammad kenan, shugaban kokas na mazaɓar Bunkure a jam'iyyar APC. Mu dawo ƙaramar hukumar Gwale da a wannan rana muka samu bakuncin Honorable Labaran Mai Aski Hayaki Fidda na Kogo. Hadimi na musamman ga Honorable Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, wanda ya shigo yana yaba wa Shehi Hamidu Bako da ɗan uwansa bisa taimakon al'umma da suke yi a ƙaramar hukumar.
Waɗannan 'yan tagwaye masu taimakon al'umma, ina za su taimako, daga ina suke taimako? Taimakawa akan harkar addinin musulunci, taimakawa ginin masallatai, taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu, ba su da aiki ba dare ba rana sai taimakon al'umma. Wannan duk taimakon da suke sun gada a gurin mahaifinsu Alhaji Hamidu Bako, Allah ya masa rahama. Lallai Gawuna ka tuta ɗan sarki, ga 'yan tagwayenka Shehi Hamidu Bako da Nafiya Hamidu Bako, kuma dole za mu zo mu ta faɗa irin ayyukan da suke a jihar Kano gaba ɗaya, domin ba magana ake ta ƙaramar hukuma ba kawai. Duk inda ka ji mutane suna wani guri suka bar gurin suka dawo wani sashi, sun gane wannan layi shine layin da ake jin kan al'umma, ake tausayin talakawa.
Ba ka ganin idan buƙatar su da ta kawo su bata biya ba kuma za su iya barin ku safo wani ɓangaren?
Wallahi ba su da wata buƙata. Me ake nema? Kayan aiki Allah ya ba.
Me ya raba su da can din?
Ina gaya maka wannan zancen duk a suturar da Allah yake yi, yayi wa Shehi Hamidu Bako da Nafiya Hamidu Bako, ba komai suke nema ba, burinsu a taimaki al'umma, a kawo ci gaban al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Mai girma Tinubu, wallahi da ka zo jihar Kano, da Allah ya sa ma a hannun Shehi Hamidu Bako da Nafi'u Hamidu Bako Kadira, da yanzu ma ba wannan zancen ake ba.
Sun fi gwamna kenan?
Ina so in ga a ƙarƙashin gwamna suke.
To ka ce da ya sauka a hannunsu, wataƙil a hannun gwamna da ya sauka kenan bai sauka daidai.
Ai 1 miliyan ɗin nan da ake magana, da su ba magana ta 1 miliyan ba ce, sai dai a ce 10 miliyan.
Hadimi na musamman kenan ga shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas, wato Labaran Mai Aski ya lakabin Hayaki Fidda na Kogo. Shi ma dai Injiniya Hussein Ali Ƙofar Kabuga ya shigo ne da makamantan irin waɗannan kalamai.
Ranar Asabar ɗin nan da ta wuce za a yi sauka ta Alƙur'ani, suka ɗauko ta ɗungurungum, suka ce a kawo ta cikin ofis ɗinsu a yi, a haka aka gudanar da ita. Haka zalika ranar Lahadin nan suka je cikin Ƙofar Na'isa suka halarci sauka ta Alƙur'ani, suka yi wa addinin Musulunci goma ta arziki. Irin waɗannan mutanen su ya kamata ma a ce su suke wakiltar al'umma. Yanzu fa abin da zan fito in haska maka, mai girma shehi ba takara yake ba. Babban abin da yake buƙata a rayuwarsa shine kawai in Allah ya kai mu 2023 a fito a zaɓi mai girma Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna. Bari na ƙara baka wani misalin, mai girma shehi da Nafi'u ba su san daɗin Dubai ba, ba su san daɗin Malaysia ba, ba su san daɗin Qatar ba. Babu abin da suke buƙata yau a ce wai sun hau jirgi sun fita sun je wata ƙasa. Babban abin da suke buƙata su zauna a gida, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale su amfane su.
Wani sai ce wannan abubuwa da duka zayyano, wani sai ce kamar ba a kansu farau ba zuwa wajen sauka ko yin wani abu mai kama da wannan, kamar baka ganin tunda sun shiga siyasa suna yi ne domin suna da wata manufa a nan gaba.
Na gaya maka ba takara suke ba, me suke nema a cikin sabgar siyasa? Duk wani dattijan arziki a cikin jihar Kano, Ubangiji Allah ka azurta shi da zuri'a irin ta Alhaji Abdulhamid Bako Ƙofar Na'isa. Irin wannan zuri'a su ake so, kamara baya ƴaƴanka su dinga hidimtawa al'umma, kamara baya ƴaƴanka su dinga hidimtawa addinin Allah. Abinda muke ƙara gaya wa mutanen jihar.
Jihar Kano, kar ku sake ku bi wancan layin fa na jattagiya fa. Kullun 'yan Kwankwasiyan nan ba ku da magana, kullun Kwankwasiya kiripto, kullun lissafin ku shine za ta fashe.
Injiniya Hussein Ali Ƙofar Kabuga kenan a jam'iyyar APC. Shi kuwa Honorable Sunusi Kata Madobi, kansila a jam'iyyar APC, ya shigo ne yana tallata Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso tare da faɗin suna tare da shi har gobe.
Akan maganar da zai ta Musa Ilyasu, an kira ni a waya ya fasa 30. Ai dama kaza kaza kai ya kamata kai mu tafiya Musa ba ku kaɗa ni ba. Ni ban taɓa cewa kundin kaza ba, ban taɓa cewa kuma zan taka bakin faranti ba. Ai yau zan ce ma na fitan. Amma tunda mai gidana ne kuma an zauna an zube ta, ai wannan wani abu ne. Musa Ilyasu kuwa Allah na tuba su gaban lazimu da ake cewa tsakanin harshe da haƙori ma na bata. Musa Ilyasu ai mutane su sha mamaki a jihar Kano. Cewar 'yan daidan ku biyo ki tumurmura ne ku ga mun bata da Musa Ilyasu akan siyasa. Ina son tabbatar ma har yanzu ba ya fi wannan dan mu dubulo gamman ba. Ba kuma wanda ya isa domin ci mutuncin Musa Ilyasu. Ina dare ina rayan bashi kowa shi, saboda Musa an baya wallahi ba zai shigo ba. Amma da mai girma gwamna iya da shi ya shigo kuma ya bada gudunmuwar sa rabansa yake ciyo, kuma ga ikon Allah ka tsare takara wanda takarar nan wasu ba sa so, ba sa so takarar nan a duniya. Ban san abin da ba ai wani ya fara munna wani tsula wanda ma shi ya cuci Musa Ilyasu, ya ci kayan Musa, wai yana rawa da kai ko ya ji an ce wai ai ka taga ta san bata, ko da ce bata maka da Musa Ilyasu, to ku da irin ku ba ku isan biyu kuma zan taba yadda da ku ba. Duk mutumin da kai wa rana shi kuma ce zai maka dare, me zaka yi da shi? Kuma kun isa ku shigo gidan rediyon fafata da ku, ko ku zo ku ci ku ya Musa magana ku ji, ku je zan ɗauko rigin dan karuna nike kun gaba a siyasa. Musa dan siyasa ne, kuma Musa ya muku alfarma, Musa kuma ya taimake ku. In za ku iya alkyauta ku yi alkyauta, in ba za ku iya babu ruwan ku ba ruwan buri da gada. Musa kuma da wani har gobe.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan a jam'iyyar APC. Idan muka leka can yankin Kano ta Kudu kuwa, yankin da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke takarar sanata a jam'iyyar NNPP. Mun jiyo Sani Yalo Gurjiya, shugaban 'yan midiya na gidan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na yin wasu jawabai yayin da masu magana a rediyo na yankin Kano ta Kudu a jam'iyyar ta NNPP suka kai ziyara ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mun zo ne da yawun ƙungiyar NNPP Media Forum na Kano ta Kudu wanda yake da karana irin ta yau mun kwanci takunkumi a kafafen yada labarai. Duk wani ɗan ƙungiyar NNPP Media Forum na gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila da karana irin ta yau mun kwance takunkumi, za mu tallata mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu tallata mai girma Abba Gida Gida, za mu tallata mai girma Sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, za mu tallata 'yan takarkarin 'yan majalisunmu na tarayya, za mu tallata 'yan takarkarin 'yan majalisunmu na jiha na Kano ta Kudu, kuma dukkanin wani attajiri na Kano ta Kudu da dukkanin wani ɗan siyasa na Kano ta Kudu tabbatar cewar wannan ƙungiya tamu duk abin da imata tabbatar cewar kamar yawa wayancan 'yan takarkari ne, domin me? Domin mu ne wanda za mu fito kafafen yaɗa labarai mu gaya wa al'umma ingancin 'yan takarkarin nan.
Sani Yalo Gurjiya kenan, shugaban masu magana a kafafen yaɗa labarai a gidan Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Honorable ɗin na nasa jawabin.
Ni ma kuma dama na neme su don yi musu godiya akan gwagwarmaya da ƙoƙari da suke ta yi akan wannan harka tamu. Na sake jaddada musu muna da masaniya kuma labari yana zuwa mana yanda suke yin ƙoƙari da lokacinsu da kuɗinsu da tunaninsu domin su ga wannan al'amari ya samu an tsamo wannan yanki namu na Kano ta Kudu daga halin da yake ciki. Mun tattauna muhimman maganganu matuƙa ƙwarai da gaske, kuma mun tashi akan wata gaba mai muhimmanci. Gaban nan ita ce mu gaba ɗayan mu mun yadda akwai abubuwa da yawa da za mu yi tallan kanmu da shi da tallan tafiyar mu ta NNPP da wannan takarkaru namu a Kano ta Kudu. Ba wai sai mun taɓa ko mun ci mutuncin wani ba, amma fa kuma ba za mu zama sakarkaru ba. Abu da mai fi damun mutane, abin da muka tattauna da shi ya kamata mu mai da hankali a kai. Wacce rawar, yaya halin ilimin mu yake ciki, ya halin harkar lafiya yake ciki a Kano ta Kudu, ya hanyoyi suke ciki, ya ruwan sha yake ciki, ya maganar samawa matasa aikin yi, ya maganar tsaro da irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya shine abin da muka yarda muka yanke da mu da su, kuma a kansa za mu tafi in Allah ya so ya yarda. Ta dalilin haka Allah ya duba al'amarin mu ya biya mana.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, dan takarar majalisar dattawa a jam'iyyar NNPP a Kano ta Kudu. Mu sake komawa yankin karamar hukumar Kumbotso, da wannan rana muka jiwa Hajiya Amina Uba Alasan ita ma na yin wasu jawabai yayin da dan takarar majalisar tarayya na karamar hukumar ta Kumbotso a jam'iyyar PRP Honorable Khalid Muhammad Shatima ya gana da matan unguwar Gaida.
Mai Taskira kowa ya san shi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kula da marayu, dukkan inda talaka yake zai bi shi ya taimaka mai. Mu mata mu ne gida, dukkan inda ƙuri'ar ku take ku nemo ku dangwalawa PRP Honorable Khalid Shatima Mai Taskira, kuma insha Allah za mu raka shi House of Representatives domin shi mai tausayin mata ne. Mu tsaya, mu tsare, mu kafe sai mai Taskira.
Kammala jawabin Hajiya Amina Uba Alasan ke da wuya, muka jiyo Honorable Khalid Muhammad Shatima mai taskira, shi ma na nasa jawabin.
Ina tabbatar muku cewa banda an yi riga malam masallaci da mai taskira ma da ake sakawa, da sai in ce a samu wani waje daga ƙasa a yi bracket a buɗe a sa uban marayu, domin ba ko shakka ina faɗa ne domin na san daga ƙasan zuciyata yake fitowa. Maraya duk wanda aka ce shafa kan maraya kurin kai mai annabi ya ce, ba fa ana nufin kawai ka ɗan shafa kan shi nan ya tafi ba, ka jibanci al'amarinsa. Allah kaɗai ya san abin da zaka jirba na alheri. Wannan ta sa muka ce mu a tsarinmu da yadda Allah mu duk wata za mu ringa taimakawa marayu da iyayensu mata. Duk mun yi tsari da za mu bi kowa. Gobe ma da yadda Allah wani za mu je. Na gaya mishi darakta cewa a ba mu iyayen marayu guda uku za mu ba su aiki da yadda Allah. Na ce a ƙara guda biyu akan wannan guda ukun ya zama guda biyar. Daga ranar Litinin za su fara aiki. Kamar yadda na faɗa kuma kuka sani cewa mu tafiyan mu ba ma enticing kowa da kuɗi. Mutunci ya fi kuɗi. Zo ka ci tuwo ya fi cin tuwon daɗi. Za a ba wa leader ₦20,000. Wannan kawai sadakin so ne aka ce kyauta. Ina gode muku da wannan takaitaccen bayani, kuma ina tabbatar muku cewa da yardar Allah idan kuka zaɓi mai taskira ba za ku yi baƙin ciki ba. Kuma akwai magana koyar da sana'o'i, woman leader za ta zo da form a cike. Duk wani wanda ya zo ya ce muku ku ɗauko katin ku na zaɓe ku bashi, wallahi maƙiyin ku ne. A form ɗin mu ko katin zaɓen ki ma ba ma so ki rubuta.
Honorable Khalid Muhammad Shatima mai taskira kenan, dan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PRP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.